A cikin wani sabon rahoto wanda kafar watsa labarai ta Reuters ta tattara, ya nuna cewa matuƙar girman haɗarin da takunkumin karya tattalin arziki na ƙasar Iran daga Tarayyar Turai wanda ya zo a baya-bayan nan, abin da asalin abin ka iya faruwa a cikin yankunan ƙasar Iran. Rahoton na Reuters ya bayyana cewa ƙasar Iran tana fuskantar mafi girman barazana a halin yanzu biyo bayan dawowar takunkumin Majalisar Ɗinkin Duniya da Tarayyar Turai akan ƙasar ta Iran. Rahoton na Reuters ya bayyana cewa jagororin addinin ƙasar Iran suna fuskantar mafi girman barazana tun biyo bayan juyin juya halin da ƙasar Iran ta fuskanta a shekarar 1979. Ba ƙara samun wata barazana wacce ta kai na matsin tattalin arziki da kuma hauhawar farashin kayayyaki a cikin gidan Iran biyo bayan dawowar takunkumin Tarayyar Turai da Majalisar Ɗinkin Duniya akan ƙasar ta Iran a wannan rana ba. Takunkumin, wanda ya fara aiki a jiya Asabar da ƙarfe 12 agogon ƙasar Amurka, ya janyo afuwa ƙarfe 8 agogon ƙasar Amurka, ya janyo ƙara hargitsewar raƙuman ruwan dimokuraɗiyya a cikin gidan ƙasar Iran, yayin da masana ke kallon abin a matsayin wani sabon ƙalubale. Sannan an yi kiyasin cewa dukkanin wani amincewa da shirin rangwame da za a yi wa Tarayyar Turai domin sassauta takunkumin, shi ma a wani gefe guda na iya samun hatsaniya ko kuma na iya samun martani da fushi daga wasu al'umma a cikin gidan na ƙasar ta Iran. A jawabin wani jami'i wanda rahoton bai bayyana sunansa ba, ya bayyana cewa jagororin ƙasar Iran na cikin tsaka mai wuya tsakanin duhu da dare sakamakon dawowar takunkumin, wanda ya ayyana ƙarin matsin tattalin arziki a cikin gidan ƙasar ta Iran tare da gujewa samun bore daga cikin al'ummar ƙasar. Takunkumin, wanda ya haɗa da dakatar da siyar da mai ga ƙasashen waje daga ƙasar Iran, ya haɗa da dakatar da ci gaba da sayarwa da makaman ƙasar Iran ga ƙasashen waje, tare kuma da hana ƙasar Iran siyan makamai daga wata ƙasar, tare da dakatar da ƙasar Iran daga mallakar makamai irin da su ballistic missiles da kuma makaman nukiliya, tare da dakatar da dukkanin wasu harkokin kuɗi na saka jari a ƙasashen waje. An bayyana cewa sake yiwuwar barkewar yaƙi a cikin ƙasar Iran a halin yanzu abu ne wanda yake da matuƙar girma, ma'ana barazanar sake barkewar yaƙi, ƙara kawo farmaki a cikin gidan ƙasar Iran, abu ne wanda yake da matuƙar girma a halin yanzu. Tsohon ɗan majalisa Gulmali Jafar Zade shine ya yi wannan ikirari tare da ayyana cewa akwai yiwuwar barkewar yaƙi, sake ƙara kawo farmaki a karo na biyu saboda matakin da ƙasar Iran ta ɗauka. A ɓangare guda, rabuwar kawuna a cikin jami'an gwamnatin da ƙasar Iran, yayin da wasu ke ganin cewa a ƙara zafafa tsaurara matakan tsaro, yayin da wasu ke ganin cewa barazanar ƙara tsaurara matakan tsaro, ko da an yi haka kada a shiga yaƙi, sannan kuma ya kamata a ƙara bin wasu hanyoyi domin tattaunawa ganin an rage zafi da kaifin wannan takunkumi. Halin yanzu rahotanni sun tabbatar da cewa kayayyakin masarufi sun yi gwauron tashi zuwa ƙarin kashi 40 zuwa kashi 50, abin da yake ƙara bayyana babban ƙalubale ga rayuwar talaka. Malama Shima, wata malamin makaranta mai shekara 36 a babban birnin na Tehran, ta bayyana cewa muna fama da matsi da kuncin rayuwa kafin takunkumi. Ƙara dawo da wannan takunkumi na nufin ƙara samun matsi tare da shiga kuncin rayuwa. An bayyana cewa ƙasar Iran tana fitar da mai daga ƙasarta zuwa China domin riƙe tattalin arzikin ƙasarta, a yayin da yanzu wasu masana ke hasashen dawowar takunkumi ka iya kawo cikas a cikin yanayin fitar da man nata zuwa ƙasashen na Sin.